Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya daka tabado, kashi na 23. Fulasan kan dining ya ɗauko ya ajiye akan kafet. Tuwon semo ne da miyar ɗanyen kuɓewa ta ce wa Suwaiba ta yi. Ya ciro tuwon daga leda ya saka mata a bowl sannan ya buɗe miyar. Kallo ɗaya ta yi wa miyar ta jiranta ya ɓaci, zuciyarta ta dinga tashi. Da sauri ta ce, "Ba na son miyar, ka rufe." Bai tsaya jayayya ba ya rufe flas ɗin. To da me zaki ci? Yunwa da ke damunta ya sa ta riƙa gutsurar tuwon tana cin shi gaya. Tausayinta ya ji sosai. Ya haƙura da yunwa da yake ji har ta cinye tuwon, ta ƙara shan yogurt ɗin, sannan ya bata magani ta sha. Ganin ta fara jin bacci ya raka ta ɗaki, ta yi wanka, ta saka rigar bacci ta kwanta. Sai lokacin ya fito ya ci abincinsa. Tun daga lokacin ya zama na babu wani abu da Firdausu take ci sai gayan abinci, sam ba ta son miya. Idan ta ci ko ta dinga kelaye amai kenan, har sai ta yi da na sanin ci. Ba ta cin nama kowane iri ne, abu mai ruwa ne kawai za ta sha lafiya ƙalau. Ta yi wata irin rama da ta sa Munir mai da ita asibiti, aka saka mata ruwa ya kai ta gida wajen Umma ta wuni. Tana saka kai a falon Anti Maimuna amai ya zo mata, ta koma da baya har tana buge Munir. Kafin ta ƙara sabon ɗaki ta yi shi a kwarido. Munir na gefenta yana shafa mata baya, Anti Maimuna kuma tana tsaye fuskar ta cike da alhini, dan akan idonta ta shigo ta fice daga falon. Firdausu na durƙushe tana mai da numfashi, Munir na mata sannu. Sai da ya tabbatar ta gama ya ja ta ban ɗaki ya ɗaure mata fuska ta wanke baki, ya kai ta wani falon daban, don ta ƙi shiga na Anti Maimuna. A kan kujera ta kwanta jiki duk a mace, a nan Anti Maimuna ta zo ta same su. Firdausu na ganin ta ta fashe mata da kuka, haka ta rungume ta tana ba ta haƙuri. Me ya faru? Ba ki da lafiya ne dama? Jiya da kika rame. Kai a kawo, me ya faru? Ciki ne fa da ita, ba ta cin abinci. Ya ba ta amsa da sauri. Haushi ya kuma Firdausi. Maimakon ya yi shiru da bakinsa su ce rashin lafiya ne kawai, shine zai ce wani ciki, babu ko kunya. Ta yi shiru tana jin sa yana ta bayanin abin da take ci da wanda ba ta ci. Ba zai yiwu ba ai, dole a san yadda za a yi. A nan ta ba su ta shige bayan ta ce tana zuwa. Duk sanan da Munir yake mata bata amsa shi ba har bacci ya ɗauke ta. Bata farka ba sai da Anti Maimuna ta dawo ta ce ta tashi ta ci abinci. Tsara roman da ke cikin kwanon ido ta yi, ta gan shi gare-gare, ta saka cokali ta ɗaga shi, sai ta gan shi tsululu kamar ruwa. Ko da ta kai shi bakinta sai ta ji wani ƙamshi ya dake ta, ta kurɓa. Ga mamakinsu ita da Munir sai ta shanye roman nan tas, ta sha kunun tsamiya da shi ma bai yi kauri sosai ba, ta ƙara koma ta kwanta. Ba su bar gidan ba sai da fax ɗin roman da wuni tai tana sha a gidan. Tuwon alkama da aka yi musamman saboda ita, da wannan roman ta dinga dangwala tana ci. Bikin Abubakar ne ya tashi, tunda aka saka rana wata 4 take ta shirye-shirye da zumuɗi. Dole tana Bauchi, duk wani shirye-shirye da ita ake yin shi. An kwalle shi da atamfa ta yi musu ita da Amina. Telan da ke wa Hawa ɗinki a fage aka kai mata riguna bubu. Amina kuma riga da siket aka yi mata a duka biyan. Duk lokacin da ta yi wa Munir zancen yaushe za ta je bikin sai ya shashantar da zancen. Don ba ta ganewa har ta fuskanta. Don haka yau ma da yake kawar da zancen ta ƙi yarda. Bikin nan nan da sati 2 ne ya Munir. Ya ɗan buɗe idanu ya kalle ta kafin ya ce, na sani ai, Allah ya kai mu. Amin. Yaushe to ni zan wuce? Tana ganin yadda mai da idanu ya rufe. Ta girgiza hannun shi ta ce, don Allah mana, yaushe zan tafi? To sai ya kalle ta kafin ya ce, ke yanzu idan aka ce miki ki tafiya sai ki, baki ga halin da kike ciki ba? Tafiyar nan ta 3 hours ce. Idan kin haihu sai na kai ki da kaina. Ji ta zancen ma bai yi mata ba kwata-kwata. Bikin yaya Abubakar ne fa, yayana, kuma a motar gida ne. Kenta in tafi satin bikin, sai mu dawo da Anti Maimuna tunda ita ma za ta je. To tsarin bai mun ba, ba na son zancen nan. Mamaki ya hana ta magana a lokacin, shi kuma ya ɗauka zancen ya ƙare. Satin bikin ta kafa mishi naci da magiya akan za ta tafi, sai ya buris da ita kamar baya jinta. Ranar Talata har ya kwanta ta saka shi a gaba da kuka kamar wacce aka aiko da saƙon mutuwa. Ƙwarewa ta yi, wanda hakan ya janyo mata amai.
Ya kalle ta da zalla takaici da ɓacin rai, ya ce, "Gobe ki shirya ki bi Umma." Ba kunya ta hau dariya, dama ta riga ta haɗa kayanta. Da safe ya kai ta ya ajiye a gida, ya saka mata kayanta a mota, ya juya zai tafi, ta riƙo hannunsa. A hankali ya zare hannunsa ba tare da ya kalle ta ba ya fice daga gida. Kafafunta sun kumbura saboda zaman mota da ta sha. Tana shiga gida ta jefar da mayafinta akan gado ta faɗa ban ɗaki saboda fitsarin da ya matse ta. Kwanciya ta yi akan gado tana sauke numfashi bayan ta yi alaula. Sannan kawai mama ke jera mata tana cewa da ta yi zamanta. Haka kika ɗebo ciki kika taho? Ita ko tana fama da marata da ta ji ta takure waje ɗaya. Da ta lafa ne ta tashi ta yi sallar ƙasaru, sannan ta ware ta ci abinci har take hira. Mama bata bari ta huta ba, ta sa Amina ta kai mata ruwan zafi bayan gida don ta yi wanka ta ware gajiya. Wayar Munir ta kira, ta zauna tana shafa mai. Sai da ta kusa tsinkewa ya amsa. Ta yi mishi sallama ya amsa. Ta ce sun isa. Ya ce oke. Ya kashe wayar. Ta boyar da kallo. Wai haushi ya ji dan ta taho? Ta taɓe baki ta ci gaba da abin da take. Ba za ta biyo namiji ba ya raba ta da ‘yan uwanta. Ko a wata ƙasa take aure ba ta taho ba? Balle nan nan da Bauchi sai a ce a hana ta? Zai ma sauko ne don kansa. Washe gari tana sahun gaba wajen zuwa kamun amarya Huwaila. Yarinya ya cikin gari ce a nan Sagagi. Bata bi ta kan wayarta ba sai da suka dawo can da magariba. Ga mamakin ta babu kiran Munir. Ta ɗauka za ta zo ta tarar da miss calls saboda ya saba kiranta idan ya tafi wajen aiki don jin lafiyarta da na abin da ke cikinta. Ranar Juma'a aka ɗaura auren Abubakar da Huwaila bayan an sako daga sallah. Su mata suna gida ana ta aikace-aikace, maƙotansu na tsohuwar unguwarsu sun zo, gidan ya cika maƙil. Sai da aka kawo amarya sannan aka fara watsewa. Gidan ya koma daga su sai wasu ‘yan uwan mama da za su koma a shegari. Anti Maimuna ma ta ce ranar Lahadi za ta tafi. Ta san ya kamata su koma tare, amma tun da Munir ya share ta, to ta yanke shawarar kawai ta yi zamanta sai idan ya neme ta. Har ya zo ɗaurin aure ya ƙi neman ta, sai a wajen Ismail take ji. Ta ji haushinsa ba ɗan kaɗan ba, amma ta share waje ta yi zamanta. Zaman da ta yi a gida har wata ƙiba ta yi saboda yadda ake cusa mata abinci a gida. Kasancewar tana ƙaunar manja da yaji, sai mama take mata duk wani abu da ta san ana yi da manja. Za ta zauna ta soya mata wainar fulawa tana miƙa mata, ita kuma tana dangwala da yaji tana ci har sai ta ƙoshi. Shiga goma fita goma sai Abba ya shigo mata da abin taɓawa. Ba ta aikin fari balle na baƙi. Da ta cika sati guda mama ta tambaye ta yaushe za ta koma, ta ce sai an kwana biyu ta ƙara hutawa. Da kanta mama ta kira Munir ta tambaye shi yaushe Firdausu za ta koma gida. Bata ji me ya ce ba, amma ta ga mama na gyaɗa kai. Sannan da ta gama wayar bata ce mata komai ba. Satinta 3 a gida ta ji zaman ya ishe ta. Bata rasa komai a gida ba, duk abin da ta so shi ake mata. Amma kewar Munir na nukurkusarta. Gadon da take kwanciya ma ba daɗinsa take ji ba. Ta dinga juyi kenan har bacci ya nasarar ɗaukar ta. Waya ta ɗauka ta kira shi bayan ta yanke abin da za ta ce mishi. Tana jin muryarsa kuma sai ta saka mishi kuka. Bai hana ta ba, ta yi ta gama. Sannan ta ce, "Lokacin komawa ta antenatal ya yi, ka zo ka ɗauke ni."
Zuciyar Munir ta takure waje ɗaya saboda kukan da Firdausu ke yi. Ba ƙaramin juriya yake ba idan tana kukan nan nata. Yanzu ma shiru ya mata ta gama kukan nata, sannan ta ce zo ya ɗauke ta. Murmushi ne ya ƙwace masa kafin ya ce, "Ba likitoci ne a garin naku? Ko asibiti sun ƙare ne a can?" "Ai na riga na fara ganin Dr. Sha'aban." Yadda ta yi magana cikin ƙunƙuni yana hango yadda ta turo baki a idanunsa. "Yaushe za ka zo?" "I'm busy." Yana faɗin haka ya katse wayar. Murmushin da yake yana ta fatan ta ƙara kiran shi. Baya so ya nuna mata saukowarsa da wuri. "Wannan yarinya ta tafi da imaninka," ya ji muryar Dukko. "Imani na is intact." Murmushi ya ƙi barin fuskarsa. "Gobe ƙila in tafi Kano." Dukko ya harɗe ƙafafunsa bayan ya gyara zama. Ya ce, "Ai na ɗauka yadda ka ƙare waya ba za ka samu zuwa ba. Ko busy ɗin da na ƙarya ne dama." Tare suka yi dariya kafin Munir ya ce, "Ba zan iya bari ta hau public transport ba, amma da ce mata zan yi ta je ta hau mota. Kada su je su cunkusa ta a mota da maza ga ta da ciki, ko direban ya je ya masa ganganci da ran mata. Da kanshi zai je ya ɗauko ta." Ba ƙaramin ɓata mishi rai ta yi ba da ya ga Umma ta dawo ba tare da ita ba. Ba ta bar shi da haushin tafiyar da ta yi ba, ta ƙara da zamanta a gida, kuma ta kasa ba shi haƙuri. "Masu ciki dai haƙuri ake yi da su. Ƙanwata duk sati sai ta yi yaji lokacin tana da ciki." Cewar Dukko yana latsa wayarsa.
Amma yanzu da ta haihu kaji shiru. Munir ya shiru yana nazari. Zai iya aika direba ya ɗauko ta idan bai samu zuwa cikin satin nan ba. Gwanda ya aika ɗin, ba zai yiwu daga ta kira shi ya ɗebi jiki ya tafi ba. Washe gari ta kira shi yana wajen aiki. Ciki ciki ya ce mata duk sanda ta shirya zai zo ya ɗauke ta. Ranar Saturday insha Allah. Ok, ya ce mata yana katse wayar. Ba ta damu ba, ta fita daga ɗaki da munnata take gaya mama ranar Asabar za ta koma. Ya Munir ya ce zai zo ɗaukar ta. To ki yi kitso dai ki ɗan yi ƙunshi kafin ya zo. Mama, zaman nan wahala, sai fa na yi awa 2. Mama ta gyaɗa kai, haka ne, amma dauriya za ki kin ji. Idan ya tarar da ki haka ai abin ba tsari. Sai na ƙulla miki a ‘yan yatsu, idan ya so in kika zo kwanciya sai na shafa miki a ƙafar. Allah ya kiyaye. Cewar Ismail yana hure wani abu da ya fito da shi daga laptop ɗin da yake gyarawa. Lallan tsofaffi za ta yi wa Munir ɗin? Ai gwanda ta haƙura gaba ɗaya. Amina da ke jin su ba ta yi magana ba, ta yi dariya ita ma. Hanna hango ya yi koren nan. Dukansu suka yi dariya banda mama da ta yi kamar bata ji su ba. Antu Huwaila ta miki, ta iya lalle wallahi sosai, in ji Amina. Da daddare da Abubakar ya shigo mama take tambaya sai ya amince Huwaila ta shigo ta yi Firdausu lalle ranar Juma'a. Ya ɗan yi wani jim kamar ba zai yadda ba. Ta ci arziki na Abubakar Sadiq, kaga ciki ne da ita, kar ta je gidan lalle tana ta fama, a taimaka. Zan gaya mata, kawai ya ce, ya mata sai da safe ya fita. Gidan shi na nan tsallake nasu, gate ɗin shi na kallon ƙofar gidansu. Ranar Alhamis Huwaila ta tambayi Firdausu irin lallen da za a yi mata, ta ce ja da baki. Abubakar ɗin ne je kasuwa ya sayi duk abin da take buƙata na lallen. Ranar Juma'a Abubakar na fita ita kuma ta zo suka fara lallen. Bata ɗauki lokaci ba ta gama zana mata jan lallen, ta koma gida ta ɗan rage aikace-aikacenta bayan ta ce za ta dawo bayan awa 2. Da yake Amina na makaranta, mama ce ta dinga Firdausu hidima. Ita ce gyara mata zama, ƙara mata fulo ko ragewa, dudan ta ji daɗi. Huwaila ta dawo da lokacin ya cika ta cire mata lalla, sannan ta zana mata baki. Mama sai ya bar lallan take saboda kyan da yi. Firdausu kuwa ta sa aka ɗauki hoton za ta tura Munir, sai kuma ta fasa, wanda ta bari ya gani da idansa. Ta kira shi da daddare tana ce mashi bata ga ya shigo ba. Ya mata shiru sai da ta kira sunansa sannan ya ce gobe 10 dot. Idan kin ga dama kenan, ya katse wayar. Takaici ya kume ta. Shi abu baya wucewa a wajen shi? Dan kawai ta zo bikin Abubakar? Sai da ya yarda ta zo, duk da ba da sa ransa ba ne. Dan asuba da ta tashi bata koma ba, ta yi wanka ta sa wata doguwar riga da ta sa Ismail ya saya mata, tunda Munir shi ya aika wa kuɗi ko da za ta buƙaci wani abin. Ta rasa dalilin da ya sa baya bata kuɗi a hannunta. Bai taɓa bata kuɗi ba, aurensu ya fi shekara kuma. Sai dai duk abin da take so zai saya mata. Hular kayan ta saka sai ta samu mayafinta ta yi rolling da shi. Ta zizar kwalli har da sa jan baki dark maroon. Ta yi kyau sosai. Ta dinga kallon fuskarta a madubi tana murmushi ita kaɗai. Ta gwada kallo kala-kala wanda za ta yi wa Munir, dolensa ya sako. Muktar ne ya shigo yake ce mata ga mota can a waje ta fito. Da saurin da ta fita, sai kuma ta yi turus da ta ga baba direba. Suka gaisa, ta ce yanzu za ta fito tana zuwa. Ɗaki ta koma ta ɗauko wayarta ta kira Munir. Ya Munir, baka zo ɗauka ta ba. A sanye ta magana. To kin fasa dawowa kenan? Muryarsa daga ji ta san daga bacci ya tashi. Maimakon ta jawo shi sai ta lamshe idanunta saboda yanayin da ta shiga. A'a, zan dawo. Jiki ba kwari ta fito ta yi masa sallama. Muktar ya taya ta da ƴar jakar da ta zo da ita da wani Ghana Must Go, ƴar ƙarama wadda aka cika mata da kayan su kuka da irin na ƙauye ɗin nan. Kwata-kwata tafiya ba ta yi mata armashi ba saboda babu abokin hira. Ta yi ta danne-danne a waya ta gaji, ta ajiye ta koma kallon hanya har suka isa. Sabuwa ta fito tana mata sani da zuwa, ta amshi jakar hannunta. Ƙafarta ta ja ta wuce ɗaki ta rage mararta, sannan ta yi wanka da ruwan zafi sosai, ta ɗauro a laula. Da ta yi sallama falo ta wuce ta zauna don yunwa take ji. Tana zaune a kan kujera tana cin abinci yayin da Sabuwa ke daddana mata kafar da ta kumbura ya shigo ya same su. Sai da numfashinsa ya kusa ɗaukewa, wani irin kyau ta yi mishi, musamman yadda ta ɗora ɗan kwali a kanta don yana ta taman ɗaura ta. Ta ɗago idanu ta kalle shi, wani irin kallo da ya ji kamar ya narke a wajen. Sannan da zuwan da Sabuwa ke mishi ne saka shi dawowa hayyacinsa. Ya amsa sannan ya wuce ɗaki kai tsaye ya ajiye jakar laptop ɗinsa, ya yi saurin faɗa ban ɗaki, don Firdausu na shigowa shi kenan fushinsa zai rugurguje. Yanzu ma yaya? Har ya fito ya shirya zuwa masallaci bai ji motsinta ba.
Ba ta falon kuma sanda ya fito, sai dai ga abinci nan an riga an jere. Bai jira fitowar ta ba ya fara cin abincinsa, lokacin har ya isha. Can ta fito daga ita sai wata riga iyakacin ta gwiwa. Tana daga cikin matan da ciki yake wa kyau. Kanta babu ɗan kwali, kitson da ta yi hadda na gaba, kamar wata ƙaramar yarinya. Kicin ta wuce, don haka ya saki wani wawan ajiyar zuciya. Anya ko magana duka ba gaskiya ba ce? Tare ta ɗauko ta zauna a kujerar da ke kallon tasa. Yogurt ne da fruit, sai nama da ya sha yanke-yanke. Ta san yadda yake son nama, amma ko ta yi mishi ta yi. Ya basar ya haɗiye tuwonsa ya tashi. Rungume shi ta yi, cikin jikinta na tokare shi ta baya. Ya Munir, ka yi haƙuri. Na me? Ya faɗa yana ƙoƙarin raba ta da jikin shi saboda gab yake da rasa tunaninsa. Ta bi bayansa tana ƙara caci masa, tana ba shi haƙuri. Da kyar ya samu waje ya zauna sannan ce, me kika min kike bani haƙuri? Sai ta ɓoye fuskarta a ƙirjinsa. Ni dai ka yi haƙuri ka yafe min. Ba kya jin magana. Ba zan ce ga abin da nake so a yi ba. Ya riƙe fuskarta da hannayensa yana mata magana. Kuma ya muka yi da ke? Kin ce za ki bi Umma ki dawo, amma you spend 3 weeks. Kin kyauta? Ta girgiza mishi kai tana faɗin, ba zan ƙara ba, na maka alƙawari. Sai dai ba kowane alƙawari ake iya cikawa ba. A nan falon suka shiririce, ya gwada mata yadda ya kewata a cikin sati ukun da ba sa tare. Bayan nutsuwarsa ta dawo, ya ce, yanzu tsakani da Allah, ki haɗa ni da tuwo ki ci nama? Ta yi ‘yar dariya, na ajiye maka, nawa ma ya yi sanyi, bara ne microwaving. Ya dakata da ita, ganin tana ƙoƙarin tashi. Yi zamanki, na san kin gaji. Ya faɗa yana ɗaga mata gira. Tafiyar awa 5 da wahala. Shi ya ɗumama nama a microwave ya kawo suka ci. Ita kaɗai ta sha yogurt ɗinta don ya ƙoshi. Washe gari ta ce ba za ta iya fita wani antenatal ba, za ta ƙara hutawa. Bai takura mata ba ya ƙyale ta. Babu abin da ba su saya na jarirai ba, har da na banza. Duk wani abu da za a ce na yara ne, to Munir ya saya ya ajiye. A ɗakin shi har ya kafa gadon jarirai da wardrobe ɗin yara. Inda Allah ya taimake su ɗakunan manya ne. Sun yi scanning tuntuni an gaya musu mace ce za su haifa, don haka komai in dai akwai launin na mata shi za su saya. Hauwa ma fa mace aka ce za ta haifa, sai gashi ta haifi namiji. Mu sayi unisex kawai, cewar Firdausi. Idan kin haifi namijin sai a canza. Shi ne amsar da ya bata. Ta yi shiru ta zuba masa idanu. Tana tsammanin ta ji zancen zuwa gida haihuwa amma shiru bai mata ba. Ita ma sai bata yi mishi ba. Tana dai fatan ya bata tafin. Anti Maimuna ce ta yi mashi maganar. Dan da ta ga ya ɗauke kai yana ƙoƙarin basar da zancen sai ta ji gabanta ya faɗi. Haihuwar fara fa gida ake zuwa a kawo. Ita ma ta je gida ta yi wankanta a can. Ita ma sai ta ga alamun baya son zancen. Bata daɗe da dawa ba Umma. Zirga-zirgar sai ta yi yawa. Anti Maimuna ta yi dariya. A dai duba wannan lamarin. Ke ma ai kina son zuwa gidan ko Firdausi? Firdausi ta raba ido tana kallon Munir da ke kallon fuskar wayarsa. Babu alamun ɓacin rai ko damuwa. Ta yi murmushi amma bata ce komai ba. Gwanda ta yawa a nan ɗin tunda dakto ɗinta a nan yake. Ta ɓe baki Anti Maimuna ta yi. Kawai dai baka so ta je ne, amma wannan ai ba matsala ba ce. Sai a samu asibiti mai kyau ta haihu a can. Ya yi shiru bai kula magana ba. Dan da EDD ɗinta ya rage saura sati 2 ta ji bai magana ba sai ta haƙura, saboda ba ta son rigima da Munir. Ba za ta iya jure shariyarsa ba. Ta gwammace ta haƙura. Mama ma ta tuntuɓe ta ta ce mata kawai ya ƙi bari, ya ce ta haihu a can. Duk yamma ko tana ƙi ko tana so haka zai riƙe hannunta bayan ta zura slippers da hijabinta su yi tattaki a layinsu. Za su fara su ɓulla ta ɗaya layin da ke can bayansu su dawo, aƙalla mintuna 30. Idan suka dawo ta dinga mishi wash wash, ƙafarta da bayanta na mata ciwo, shi kuma ya hau matsa mata yana haɗa da sannu. Cikinta ya kai sati 40 har ya gota. Daga ita har Munir ɗin duk sun ƙosa, amma likita ya ce da sauran lokaci. Duk wani exercise da ta gani an ce yana jawo labour sai ta yi. Ta yi downloading ɗinsa musamman a YouTube. Idan Munir ya fita baya na haka za ta yi ta yi, ta yi ta huta har sai ta yi su kala-kala. Amma shiru, haihuwa ba ta zo ba, da haka ta watsar.
To, Firdausu Allah ya raba lafiya. Amma dai magana ta gaskiya Munir yana ƙoƙari sosai akan matarsa. Ya fa san tana da banzan hali, kuma duk wannan kafa kafan da yake da ita yana yi ne don ya kare ta daga komawa ruwa. A zuciyarsa ba wai yana can can son ta ba ne, amma haka ya jure yake zaune da ita kuma yake kyautata mata iyaka bakin ƙoƙarinsa. Kai madalla da Munir.
Wannan ɗaya cika ɗan albarka mai biyayya iyaye. Sai dai abin tambaya shine, shin Firdausu za ta jure? Shin ta bar wannan abin kwata-kwata? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.